Bismillahir Rahmanir Rahim. Fulani, kashi na 42. Ina kwana? Ta gaishe shi lokacin da ya leƙo da kansa. Lafiya ƙalau, an iso? Eh, to madalla, ya faɗa yana buɗe mata gate ɗin, ta wuce ciki. Harabar gidan take ta kallo, ciki har da wata baƙuwar mota da bata taɓa gani a gidan ba. Kamar yadda ta ga Salim ya yi haka tai, bayan ta danna ƙararrawar ƙofar sai ta ƙwanƙwasa. Momi ce da kanta ta buɗe mata ƙofar. Ah, ai na ɗauka Salim ne. Shi ya koya miki irin wannan ƙwanƙwasa ƙofar ko? Falmata ta yi murmushi, Momi kuma ta matsa mata ta shigo cikin falon. Baƙuwa kika yi ne? Cewar Hajiya Umaima tana kallon Falmata. Eh to, ba baƙuwa ba ce, ‘'yata ce tana ɗan rage min aiki ne. Oh, Allah sarki. Cewar Hajiya Umaima tana murza ‘yarta Nazifa allurar da aka yi mata. Ki shiga kicin akwai dankali sai ki feraye. Zan zo na ɗora girkin a gas saboda ki ga yadda ake. To, Falmata ta amsa sannan ta miƙa Hajiya Umaima gaisuwa tana nufar kicin ɗin. Da kallo Hajiya Umaima ta bi ta har ta shige. Sannan ta kalli Momi ta ce ke kuma haka kawai zuciyarki ta raya miki ki samo mai aiki. Kina zaune ƙalau ta aure miki miji. Momi ta yi dariya tana ƙoƙarin zama. A haba dai, wannan yarinya da kika gani ai ba ta da matsala. Wallahi magana ma bata dame ta ba. Tana cikin halin rayuwa ne. Ni ma ba san mai aikin nake ba. Aikin san ni. Kawai dai dan na taimaka mata ne. Allah sarki. To ko dai da shan za a mata ne. Ta ƙarasa tana keɓe baki. Momi ta kalle ta da mamaki domin ta manta ta taɓa mata maganar. Da she kuma, Hajiya Umaima kenan. Ni ai na watsar da wannan lamarin tuntuni. A'a fa Zaliha, ni ba abokiyar da zaki ɓoye wa sirri ba ce. Kin san mun saba kashewa mu binne abinmu, babu kuma wanda ya taɓa ji. Kuma na san kin taɓa min wannan maganar. Ƙwarai na taɓa miki, amma daga baya da na zafafa bincike sai nake ganin kamar bai dace ba. Malamai ma suna ta faɗan hakan yana da illa gaskiya. Ke ba wata illa. Idan kika biyo malaman na aiko azumi sai wani ya ce miki bai dace ki ba. Ki a yadda kike cikin halin nan kuma kike buƙatar haihuwa, har dama ta same ki amma ki yi wasa? Haba dai Zaliha. Kowa fa yana son ya haihu, musamman ke da shekaru suka fara ja. Sannan ga gorin ƴan uwan miji. Shikenan sai ki mutu baki da fotokofin nunawa? Mijinki dai na san ba zai hana ba, tunda shi ma yana son ki samu haihuwar. Kuma ke fa likita ce, kin san yadda zaki yi abin nan. Momi ta nisa duniyar tunani tana sauraron kalaman da Hajiya Umaima take mata. Amma irin wannan abin yana da matsala Umaima, saboda yana buƙatar sirri. Kuma yawanci idan aka yi, wasu za su yi amfani da wannan damar ne su riƙa tatsar kuɗi a hannunka ko su maka barazanar tona ma asiri. Hajiya Umaima ta taɓe baki. Ita wannan ƙaramar yarinya kike tunanin za ta iya miki irin wannan? Kuma ai bai zama lalle ma ki yi da saninta ba, dan ba kowa ke yarda ba. Idan har da sanin mace shine za ta nemi ta ci duniyarki. Amma wacce aka yi wa abin cikin hikima za ta nemi rabuwa da shi ne kawai. Haba dai Zaliha, sai ka ce ba ke ba? Duniya fa ta ci gaba yanzu. Kuma da bakinki kike faɗin kullum biki cire rai da samun haihuwa ba. Kuma duk wannan bai sa ki yi tunanin mafita ce Allah ya kawo miki ba? Mummy ta kalli agogon falon a ƙoƙarinta na kawar da zancen Umaima. Bari na je na haɗa abin karyawa, yau da wuri zan shiga ofis. Hajiya Umaima ta miƙe tsaye tana ‘yar dariyar mamaki. To yayi, Allah ya bada sa'a. Mu dai mun gode da allura, sai kuma idan Asma tata ta sake tashi. Muna gaida yaya idan ya dawo. Zai ji insha Allah. Mummy ta amsa tana kallanta, har ta juya kuma sai ta jiyo tana faɗin. Wai Amir ya koma ne? Eh wallahi ya wuce jiya. A lalle kuwa, shine ko sallama? Ko da yake ba laifinsa ba ne, laifinki ne ai. To ma zauna kullum ana ta ɗora muku ɗawainiya, abun kuma ai sai yayi yawa. Cewar Momi tana murmushin da bai kai zuci ba. To Allah ya dawo da shi lafiya. Amin. Momi ta amsa tana binta da kallo har ta fice. Sannan ta so mu cire safa hannunta tana tunanin maganarta. Ta nufi sama tana sauke ajiyar zuciya. Bayan ta shiga ɗaki ta jingina da ƙofar ɗakin ta rufe idonta tana sauke ajiyar zuciya. Sannan ta ƙare wa ɗakin kallo kamar wani baƙonta. Kan gadonta ta zauna har lokacin tana tunani. Kamun ta shiga ban ɗaki ta wanke hannunta, ta fito daga ban ɗakin kamar wadda ba ta son tafiya. Fulani. Lalube take tana nufa inda take zaton ƙofar bukkar take, sai kiran sunan inda take tana kuka. Kamun ta ƙarasa inda ta shigo da sauri, sai ta tsaya cak, ganin tana lalube, kuma ga idonta a buɗe. Fulani, inna akwai rana? Akwai rana mana, ba kya gani ne ke? Ba na iya ganin komai sai duhu inna. Inna kina ina? Inna ta ƙarasa kusa da ita ta taɓa ta hawaye na sauko mata. Inna ba na ganin komai sai duhu kawai. Cewar Fadima tana fashewa da kuka. A lokacin ne wani irin tashin hankali ya sami inna. Sai ta rasa inda za ta sa kanta. Kukan da ta fashe da shi ne ya sa Baffa shigowa bukka yana tambayar ba'asi. Da farko bai yarda Fadima ba ta gani ba, domin abin ya zo masa kamar almara.
Ya kuma san halinta da rashin ji, za ta iya yin hakan don ta razana mutane. Hakan ya sa shi daka mata tsawa. Hiyo! In baki bar wasan nan ba ina ɗaukar sanda in bige miki kai. Duk da irin tsoron Baffa da take ji, hakan bai hana ta magana ba. Sai ta kankame Inna, hawa yana mata zuba abin tausayi. Wallahi ba na ganin komai Baffa, don Allah ku kai ni asibiti, don Allah ku kai ni kar in makance gaba ɗaya. Wayyo Allah na! Ta sake fashewa da kuka. Inna na riƙe da ita, ita ma tana kuka. Baffa ya tsaya na mata kallon mamaki, kamin ya kai hannunsa kan fuskarta yana yawo da shi. Sai dai har ya gama bata san yana yi ba, saboda ba ta gani da gaske. Inna, inna, don Allah ku kai ni asibiti, kin ji? Inna ta kasa cewa komai, sai kawai ta saki Fadima ta fito waje. Baffa ya sake kai hannu a fuskarta yana faɗin, nawa ne nan? Ni ba na ganin komai Baffa, don Allah ku kai ni asibiti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baffa ya furta ganin da gaske take. A take labari ya canza, unguwa ta ɗauki wani sabon zance. Fadima ta dawo amma ta makance. Mutane sai shigowa ganin ta ake, wasu na Allah ya sawaƙe, wasu na faɗin a kai ta babban asibitin Katsina, ganin abin ya shafi idanu. Hankalin Baffa da Inna ya biya tashi, gashi ita kaɗai Allah ya bar musu. Idan suka rasa ta ko kuma makanta ta bi ta har ƙarshen rayuwa, su ne a matsala da kuma wahala da ita. A take Baffa ya sa nagensa ɗaya a kasuwa ya tallata a unguwar. Wani Bafulatani ɗan uwansa ya siya a wulaƙance. Saniyar da za ta yi 150,000 ya siye ta a 80,000. Yana shigowa da kuɗin, Inna ta shiga ta ɗauko hijabinta, ta ɗauko na Fadima ta sa mata. Aka kira musu wani mai acaɓa, ya ɗauke su su biyu, Baffa kuma ya nufi bakin tashar garin ya samu wani. Kan babur suka isa Kaita, sannan suka shiga motar Katsina. Duk abin da ake, Fadima ba ta ganin komai, sai dai ta ji murya ko sautin mota. Direban bai sauke fasinjansa a ko'ina ba sai cikin tashar Katsina. Inna ta fito motar riƙe da hannun Fadime, Baffa na gaba suna baya, har suka isa bakin gate ɗin tashar. Suka sami mai napep suka shiga. Bai sauke su a ko'ina ba sai General Hospital na Katsina, wanda ke Muhammad Dikko Road. Sai da suka fita sannan Baffa ya tambaye shi nawa zai biya. Ganin kamar baki ne yasa ya tsaga abin da ransa yake so ya faɗa musu. Baffa ya ɗauko 1,000 ya bashi, ya karɓi canjinsa, sannan suka nufi cikin asibitin. Duk tafiyar da ake, Fadima na makale da littafinta a cikin hijabi da ɗaya hannunta, ɗayan kuma yana riƙe da na Inna. Da tambaya suka isa gurin da ake karɓar kati, suka biya suka karɓa, sannan suka koma layin da ake miƙa katin. Matan na kallon su ta ce, ai kun yi latti, abin da ake zuwa tun safe, sai dai ku jira likitan yamma idan ya zo, ko kuma ki bari gobe da safe ki sake dawowa. Don Allah ki taimaka min, Fadima ta faɗa tana jin kamar ta fashe da kuka, domin jin take kamar da sun ga likitan ya bata magani idan ta zai buɗe. Babu wani taimako da zan iya muku, ko dai ku dawo gobe ko kuma ku jira likitan yamma ya shigo, domin lokacin tashi likitan safe ya yi. Inna ki saka baki don Allah, cewar Fadima tana riƙo hannun Inna da kuka. Inna za ta yi magana Baffa ya tare numfashinta. Shikenan, za mu jira har yamma, ai dai za su zo dai ko? Mai karɓar katin ta watsa Baffa wani irin kallo. Idan ba za su zo ba ƙarya zan maka ne? A'a Hajiya, wai dai in tabbatar ne kawai. Baffa ya faɗa yana ja da baya. Dama can ma'aikatan asibiti idan sun ga alamar kai ba gidaje ne sai su fara neman wulaƙanta ka. Ƙalilan ne masu kirki da mutunci a cikinsu. Da haka suka koma can gefe ƙasa suka zauna kamar wasu mabarata. Ba a zama a nan, ku koma daga waje. To, suka sake miƙewa tsaye suka fita wajen gurin suka zauna a kujerun da ke gefe. Baffa na gefe, Inna na hagu, sun saka Fadima a tsakiya. Ba ta komai sai hawaye. Ashe gani ma wani abu ne. Duk abin da ake yau ba ta ganin komai, idanta a buɗe yake, amma duhu take gani. Lalle bayan ni'imar musulunci da imani, babu wanda ya fi ji da gani. Idan Allah ya haɗa maka duka to ya maka babbar kyauta. Suna zaune a gurin Shatima ya shiga gurin ba tare da ya kalli inda suke ba, balle ya san da su. A nutse ya wuce yana wani irin takun ƙasaita kamar asibitin mai martaba. Kana ganin tafiyarsa da yanayinsa da siffarsa da yadda yake zuba ƙamshi, kai ka san babban mutum ne ɗan babban gida. Sai da ya gama abin da zai ya fito yana tafiya kamar ɗazun. Baƙar riga ce a jikinsa, sai ya ɗora jas suit da lab coat a hannunsa, yana tafiya kamar baya son taka ƙasa. Da sauri Inna ta miƙe tsaye ta tare shi. Malam, dan Allah ko kai ne likitan ka taimaka mana. Shatima ya kalle ta na 'yan daƙiƙu, kamin ya kalli Baffa da shi ma ya miƙe tsaye. Daga kan Baffa idonsa ya sauka akan fuskar Fadime, da fuskarta ta jiƙe sharkaf da hawaye. Bai ji kamar ya santa ba, ko ya taɓa ganinta. Kai tsaye zuciyarsa ta raya masa ita ce yarinyar da Ra'is ya nema masa, kuma ita ce yarinyar da ya kaɗe a mota. Me ya faru? Ya tambaya yana kallon Fadime. Yadda take kallon inda yake tsaye, sai ka rantse da Allah tana ganin shi. Shi kanshi abin da ya zata kenan. Sai dai ya san kukan da take ba zai sa ta yi saurin gane shi ba. Wannan yarinya muka ka asibiti a duba idanuwanta. Cewar Baffa yana matsowa da Fadime.
Haka yake kiranta yarinya ko kuma ya ce Fulani. Bai taɓa nuna ‘yarsa ba ce, har gara ma inna takan nuna wani lokacin. Sai a lokacin Shatima ya gane cewar ba ta gani, domin kallon da take mishi ba irin na normal mutane ba ne. Me ya sami idon? Wallahi ba mu sani ba, ɗazu da safe abin ya same ta. Baffa ya faɗa yana ƙoƙarin tare inna da ke son ɗauko dogon labari. Shatima ya kai hannunsa yana yawo da shi a fuskarta. Sai ya ga bata motsa idonta ba, alamar dai bata ganin kenan. Ku biyo ni. Da sauri suka bi bayansa, Fadima na riƙe da hannun inna. Yana gaba suna biye da shi har suka shiga ofis ɗinsa wanda ke cike da sanyin AC da kuma ƙamshin tsadaddan turarensa. Sai da ya zauna sannan ya musu izinin zama. Baffa ya zauna daga can gurin ƙofa, inna da Fadima kuma suka zauna a kujerar da ke gaban teburin. Me ya sami idon naki? Inna za ta yi magana ya ɗaga mata hannu, yana kallon Fadime. Babu abin da ya sami idona. Haka kawai idona ya rufe, ina cikin rubutu sai na ga duhu. Kin shafa wani abu a idon ne? A'a. Wani abu ya faɗa a idon ne? A'a. Dama can idon yana miki ciwo? A'a. Kina jin ciwo ko ƙaiƙayi a idon? A'a, ba na jin komai. Me kike lokacin da abin ya same ki? Rubutu. Wani irin rubutu? Sai ta ciro littafin daga cikin hijabinta ta miƙa masa. Ya kai hannu ya karɓa har lokacin yana kallonta. Ya kai awa nawa yanzu da abin ya same ki? Yau da safe ne, ni ban san ko awa nawa ba ne. Sai ya buɗe littafin ya fara duba rubutun. Hausa ne, sai dai rubutunta yana da kyau. Kana gani ka san tarihin rayuwarta ne take rubutawa. Farkon ya fara karantawa, sai kuma ya tsallaka tsakiya, ya kuma duba inda ta tsaya, sannan ya sake kallonta. Me kike ji yanzu a idon naki? Duhu kawai. Sai ya ɗauko wata ‘yar ƙaramar fitila ya zagaya gefenta, ya matsa kusa da ita ya saka hannunsa ya buɗe idon nata ya haska. Ɗayar ma haka ya mata, sannan ya koma ya zauna yana kallon inna. Ina ganin likitan ido ya kamata ya ganta. To, ina za mu gan shi? Ina zuwa. Ya ɗauko ya sai ya shiga contact ɗinsa, ya nemo namba Habib. Cikin nutsuwa ya aika masa kira, ba tare da ɓata lokaci ba ya ɗaga. Hello Shatima, Dr. Habib ka shigo yau? No, aikin yamma nake, sai 4 zan shigo. Ok, to ina da patient ɗin da nake so ka duba min, mai matsalar ido ce. Ba matsala, a buɗe mata file kafin na zo. Ok. Shatima ya aje waya ba tare da ya kashe ba, har sai da shi Dr. Habib ɗin ya kashe wayar. A nutse ya kalli Baffa da ke can baya yana faɗin da yamma zai shigo, amma kamin ya shigo za a buɗe mata file. Yadda yana shigowa duba ta kawai zai. To, nawa ake buɗe file ɗin? Baffa ya tambaya yana saka hannu a aljihu. A'a, ba ana ake buɗewa ba, bari na kira wata ta kai ku. Sai ya ɗauki telefon ɗin gabansa ya danna ya kara a kunne. Zo, ya faɗa sannan ya mai da telefon ɗin a mahallinsa. Ba ɓata lokaci sai ga wata kyakkyawar budurwa ta shigo, tana sanye da kayan nurse. A kira min Sile. Ta juya ta fita, babu ɓata lokaci wani dattijo ya shigo, sanye da uniform, da alama shi ma dai ma'aikacin asibitin ne. Fayil za a buɗe musu, don haka ka taimaka musu da Allah ka musu komai. To ranka ya daɗe, ku zo mu je. Mutumin ya faɗa sannan ya nufi ƙofar fita. A tare Inna da Baffa suka miƙe tsaye, Inna na ƙoƙarin kama hannun Fadima Shatima ya dakatar da ita. A'a, mama ita ki barta a nan. Ku je ku dawo, zai zama mata wahala ne tunda ba gani take ba. To, mun gode, Allah ya rufa asiri. Inna ta faɗa sannan ta bi bayan Baffa da Sule da suka riga ta fita. Sai da suka fice sannan Shatima ya kalli Fadima da ke zaune a gabansa. Faɗa min gaskiya, me ya sami idonki? Wallahi gaskiya na faɗa ma. Na fa san halinki, ba jin magana kike ba. Ka san ni ne? Eh. A ina? Wane ne kai? Ta tambaya tana ta kyafce-kyafcen ido. Sai ya miƙe tsaye zagaya ta inda take, ya kai hannunsa ya kama hannunta da nufin kaiwa fuskarsa ta lalaba, amma sai ya ga ta wani irin jan numfashi kamar ta ga abin tsoro. Sakamakon sanyin da ta ji a hannunsa ya gauraye nata hannun, wanda hakan ya daidai da shigowar kira a wayarsa. Saurin sakin nata hannun yayi, yana kallon kyakkyawar fuskarta da makanta bata rage ta da komai a kyau da haske ba. To idan bata saba da riƙe hannun maza ba fa? Idan kuma tsoron mutane take ji a yanzu da bata gani ne fa? Ya ma kamata ya riƙe mata hannu? Shi ne abin da yake tambayar kansa. Kamin ya nufi gurin wayarsa da ke ringin ya ɗauka, ya fice daga ofis ɗin gaba ɗaya. Take hawaye ya shiga saukowa daga makafin idanunta. Zuciyarta ta hau buga da mugun ƙarfi, jikinta ya hau ɓari. Sai ta jimƙe hannun nata sosai, kamar wadda aka ce idan ta buɗe hannun zai faɗi. Wane ne wannan? Wane ne kai? Ta miƙe tsaye tana laliban teburin, kafin ta juyo ta fara tafiya da lalube, tana nufan inda take zaton ƙofa ce. Tafiya kaɗan ta ji ta taka mutum. Sai ta ɗauke ƙafarta ta yi baya, ta miƙa hannunta, sai ta ji mutum.
Ta ƙara matsa tana ta lalube. Riga ce a jikinsa mai kamar ta sanyi. Sai da ta gama lalube ƙirjinsa tsaf, sannan ta kai hannunta gurin fuskarsa. Hancinsa ta taɓa, ta sako zuwa gurin bakinsa, sai kuma ta yi sama zuwa gurin idanunsa. Can kuma ta sa hannunta biyu tana laluba fuskarsa gaba ɗaya. Ta ɗan yi ɗage ta lalubo kansa, sai ta ji hula fesin kaf. Dawowa ta gurin fuskarsa tana lalube, sai ta ji hawaye ya sako a idon mamallakin fuskar. Numfashinsa kuma yana ƙara kusanto ta. Zo mu je in kai ki gurin su inna. Ya raɗa mata a kunne, har leɓensa yana taɓa hijabinta. Ta limshe ido, hawaye ya sako mata. Wasin, ta furta domin ta gane muryarsa. Sai ya kama wuyan hannunta ya fita da ita daga ofis ɗin. Falmata. Tana cikin gyaran dankali ta ji ƙarar ƙararrawar ƙofa, sai dai bata yi wani yunƙuri ba, har sai da ta ji an sake dannawa kuma an ƙwanƙwasa irin yadda ta yi. Sai ta aje wuƙar da sauri ta fito falon. Ganin babu kowa ya sa ta nufi ƙofar ta buɗe cikin zumuɗi, domin ko ba a faɗa ba ta san Salim ne. Wow! Ya furta yana fito da idonsa waje. Sai ta saka masa murmushi mai kama da dariya. Ina kwana? Lafiya ƙalau. Ya kike? Har kin iso? Eh. Ya ƙara fito da ido waje. Ganin bai ɗaga murya sosai ba gurin magana, amma ta ji shi. Kin ji abin da na faɗa? Eh. Ta yaya aka kika ji? Na ji dai, ta faɗa cike da fara'a. Sai ya sako ƙafarsa cikin falon yana kallonta da mamaki. Jinki ya dawo kenan? Eh, amma ba kamar da ba. Ina jin magana kamar daga wani ɗaki ne. Wow! Ya furta yana jin kamar ya ɗaga ta sama ya juya. Ba da jimawa ba jinki zai dawo normal, in dai kika ci gaba da amfani da maganin nan. Dama mai ƙarfi ne sosai. Amma na ji daɗi. Ita ma dariyar jin daɗin ta yi, sai ya sakar mata ido. Haka kawai take burge shi. Da za a tambaye shi me ya kawo shi gidan yau, ba zai iya faɗa ba. Kawai dai ya ji yana son ganin ta ne. Me ya sami idonki? Ya tambaya ganin idon nata ya kumbura. Sai ta yi ƙasa da idon ta kasa ce masa komai. Ko an dake ki ne? A'a. To me ya sami idonki? Kar ki mun ƙarya, na san ba halinki ba ne. Ɗagowa ta yi ta kalle shi, sai idonta ya cika da ƙwalla. Babana, sai kuma ta yi shiru. A hankali take wasa da yatsun hannunta. Yatsun ya kalla yadda aka jera mata su gwanin sha'awa. Sirara, ga aka yi faffara fes. Ina momi? A nan na barta da baƙuwa, ƙila tana ɗakinta, ta faɗa tana nuna sama. Sai da ya kalli inda ta nuna masa sannan ya kalle ta. Me kike yi? Dankalin turawa nake gyarawa. Je ki ci gaba, bari na gaishe da momi. To, ta faɗa tana juyawa, shi kuma bita da kalluwa sai da ta shige kicin ɗin, sannan ya nufi sama. Sai da ya fara ƙwanƙwasa ƙofar sannan ya tura ya shiga. Bai samu momi a ɗakin ba sai motsin ruwa da ya ji a ban ɗaki. Hakan ya tabbatar masa da tana ban ɗakin kenan. Don haka ya tsaya a jikin ƙofar har sai da ta fito. Momi, ina kwana? Lafiya ƙalau. Yau kai ne a gidan nan tun da safe? Ta amsa shi tana kawar da fuska, don ba ta son ya kalli fuskarta saboda kukan da ta yi. Sai ya murmushi. Eh, kawai na biyo ne. Na ɗauka iyayenta sun hana ta zuwa ne. No, ta zo, tana kicin ma. Eh, ita ta buɗe min ƙofar ma. Ok. Sai ya saki ƙofar yana kallonta. Kamar ya tambaye ta damuwarta, sai kuma wata zuciya ta hana shi. Daga nan wata kalma bata sake shiga tsakaninsu ba, ya juya ya fita daga ɗakin. Har ya sako ƙasa bai daina kokwanto da tunanin damuwar momi ba. Duk da ya san a duniyar nan bata da wata damuwa da ta wuce neman haihuwa. To fa, ke dai Falmata kina ganin garari. Daga wannan sai wannan? Ga magana auren dole, ga kuma wannan shawara da aka kawo momi. Sai dai shin momi za ta yi amfani da wannan shawarar ne ko ko za ta watsar da ita? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.